أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا, سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Haƙiƙa Ubangiji ya san qad tana shiga fi'ili madi ne mafiyan lokaci. Qad sami'a haka haka, amma nan kuma ta shiga fi'ili mudari'i. To ai fi'ili mudari'in da fi'ili marin gaba ɗaya shi Allah duk ba waɗannan fi'ilan duk gaba ɗaya ba su aiki a tare da shi. Haƙiƙi ne, abin da bai zo ba ma sai ya zo, hakan zai zo. In ya wuce din kuma dai ba da labari hakan yake. To shi yasa ta shiga ana fi'ili mudari. Qad ya'lamu Allah, haƙiƙa Allah ya san almu'awwiqina, masu karya gwiwar musulmai, su ne mu'awwiqina, masu sumbuɗe himmar musulmai. Idan aka fito yaƙi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai sahabbai na gari, akwai kuma wanda munafukai ne, duk suna da tare da sahabbai ne. To waɗannan munafukan suna karya gwiwar sahabban annabi ta hanyar su ringa saka musu wasu kalmomi da za su raunana su. Yanzu ku yanda muke nan ban fi 'yan tsurur ba, mu za mu tunkari wa'yancan, kaga ai gaba sai ya faɗi. To Allah ya ce na san masu yin wannan. Kada ya alama Allahul mu'awwiqina minkum. Ila an ce a wannan yaƙin da aka yi na Madina, wanda aka yi gangan ko akan musulmi, wasu daga cikin munafukai sun juya sun koma, suka koma sai suke cewa wasu daga cikin musulmi cewa kawai ku taho halumma ilaina, kawai ku taho mu tafi, menene za ku tsaya ku bata lokacin ku a nan, ina nasara a nan a ɗan wannan yanda kuke da kuma su yanda suke, ku ce kuna hangen wata nasara, babu wata nasara, don haka ku taho. To wannan maganar da suke yi, Allah ya ce sai wani ya ce, wani ya ji daga musulmi na kirki, sai ce zan je in gaya wa manzon Allah wannan abin da kuke faɗa. Ya zo yana ce Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya annabi Muhammad ya ce ai sai an gaya mu qadi alaman Allahu al-mu'awwiqina, tunin Allah ya sani, ya san masu sumbida mutane din ko suwaye su, wal qa'ilina, da kuma masu cewa li ikhwanihim, masu cewa ƴan uwansu halumma ilaina, kawai ku taho nan, ku taho, ku taho gare mu nan wurin, kada wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Allah ya ce kuma waɗannan waɗanda suke wannan maganar la yatuna al-ba'sa, ba sa zuwa fagen yaƙi su yaƙi illa qalila, sai dai show kawai, suna ana fita da su tare da sahabban annabi, a gansu gashi sun fito sai su noke, su nuna fuska ne kawai, tunda ana tare da su a masallaci, ana tare da su a wurare daban-daban, tun za a fita yaƙi ba za su ƙi fita ba, amma zuwa kawai za su yi don su nuna jikinsu, sai kuma su noke, ba da su za a yi yaƙin ba. Shine Allah ce la yatuna al-ba'sa illa qalila, qalila din sai nuna jiki kawai, nuna fuskar su. To
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce su waɗannan mutane da ake magana, su waɗanda aka ce idan na wurin ashihatan alaikum, waɗannan waɗanda ake magana ɗin nan masu ziga wasu kan cewa kada su fita yaƙi tare da annabi, in sun fita masu dawo, Ashihatan, masu rowa ne, rowar kuɗi, rowar jikinsu, rowar mawadda, ba abin da suke son su ƙare ku su taimake ku da shi, masu rowa ne. Ita rowa ta shuhu ita tana da bambanci da rowa ta bukhulu. Akwai albukhulu rowa, ashuhu shi ma rowa, amma al'ashuhu rowa da za ka yi wa wani amma ba za ka yi wa kanka ba, ko wani wanda yake tare da kai kusa, shi ba za ka yi masa wannan rowa ba. To shi wannan rowa ita ake cewa shuhu. Kaga shi ma sai Allah ya ce ashihatan alaikum, masu muku rowa ne ku, ba za su taimake ku ba kowane irin taimako, ko na kuɗi ko na su fito su taimake ku a wurin yaƙi, duk ba za su yi wannan ba. Shihatan alaikum. Shi ko bukhulu, in aka ce mutum bakhili to ba kyau wannan, ya fi shuhu din. Dan shi bai bukul hakan sai yake wa rowa. To kaga ko ai ba kyau wannan. Ba waninsa kaɗai zai wa rowa ba, har shi hakan kansa ma rowa yake yi. Akwai wani Isa da aka taɓa yi marowacin gaske, ba shi ne mawaƙi ya zo ya waƙa, ya waƙa, ya ce ku bani, ya ziga shi, ya ziga shi, yayi yadda zai yadda in dai yana da koyaya sai ya motsa ya yi wani abu, ko gero ya yi bai ba. To sai ya tafi ne masa baiti, ya ce yuqattirun Isa ala nafsihi falaysa bi baqin wala khalidi, walau sha'a Isa li taqtirihi tanaffasa min mankharin wahidi. Yace Isa ba ni kadai yake ruwa, mana ma gani na ga halin da yake ciki. Shi in ka gan shi kamar yana rayuwa kamar baya rayuwa, ga kuɗi kuma tinkim. Yace shi saboda tsaron rowar Isa da zai so da shi numfashi ma da abu ɗaya zai ringa yi ba da biyu ba. Ka ko na arowa ta kai ta kawo. To ashihatan alaikum, waɗannan su masu rashin taimako ne a gare ku, ba sa neman su taimako ku da komai. Fa iza ja al khawf, idan labari na tsoro ya zo ya iso cikin birnin Madina, munafikai suka ji, musulmai suka ji cewa ga gaggauko nan na abokan gaba za su shigo Madina, abokan yaƙi. Ra'aytahum yanzuruna ilayka ya rasulullah, sai ka gansu suna kallon ka, taduru a ayunuhum, sai ka ga idan ɗin nan suna zuru-zuru saboda sun jiyo labarin abun tsoro, gashi kuma su ba inda za su gudu, sai su ringa zuru-zuru. Sai Allah ya misalta su ya ce kallazi yughsha alaihi min al-maut, kai ka ce waɗanda suman mutuwa ya same su suna jujjuya ido, wato mutum zai suma ba kakkafe ido yake ba, to haka haka idon su yake kakkafewa, ba ya tsaya wuri ɗaya. Wannan shine labarin su idan suka ji labarin motsin za a shigo da yaki. Fa idza dhahaba al-khawf, to idan kuma tsoro ya tafi fa, aka ce kai ashe ma ba labarin yaƙin ba ne, ashe jita jita ne, ba yaƙin. Allah ya ce salaqukum bi alsinati, sai su ringa wato cutarku da harsunan ku, suna cin naman ku, su ringa yi da ku suna ce a yau dama wannan ma da yaƙin ne ya zo, ai me za su iya yi? Hidadin, harsunan su masu kaifi, ashihatan alal khair, suna dai masu rowa ga alkhairi. Anan alkhairi ne alkhairi da yawa, kalma ta alkhairi da ta zo a cikin Alkur'ani kuɗi take ne. Eh, kafa ka ce an suna ka dama can ya lafiyar giwa, mutane sun bazama sai naira. To bari a ce kuma Alƙur'ani da yawa kalmomi da suka zo khairu, to kuɗi ake nufi. Kaga yanzu da Allah yake cewa wa innahu lihubbil ne khairi la shadid, khairu kuɗi a nan ko in taraka khaira, Allah ya ce ne muku wasiya idan mutum ya ba alkhairi kuɗi kenan. Haka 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 da yawa da yawa alkhairu kuɗi. To ai kuɗin ne idan an nufa alkhairin da su. Dan yanzu kamar yanzu magana ta gaskiya, ai wanda Allah ya ba kuɗi a yanzu ya kuma ba shi ƙarfin imani, kai kayan lahira sai wanda ya siya, saboda baje-baje sai abin da ka siya.
Wallahi tallahi. Babu abin da ba za ka aika shi ba. Saboda kayan lahiran da yawa ga sunan da yawa, kuma ga abin siye to. A kaga sai wanda ka siya. Eh, amma ga kayan lahiran baje-baje, amma masu siyan sun karanci. To jama'a ba lafiya. Yanzu wannan in ka ɗauki wannan ka zama sababin da ka taimaki mutum wajen ya samu lafiya, ba inda zai shi, ba inda zai, ba wanda ya sani. Wanda ya sani ma ba zai iya taimakon nasa ba. Yaya kake gani? Waɗansu ba abinci, waɗansu kuma abubuwan da suke nema ba waɗannan ba ne ba duka, wasu abubuwa ne da za su killace rayuwarsu da ita. Abubuwan bukatun suna da yawa, kuma Allah yana kallo duka. Shi kuma gashi Allah arzuta bayi da bayi yake yi, ba shi zai sako musu kuɗi ba. Da kai da ku zai azurta bayi, da ku zai azurta su. To kaga kuwa ai siyan kayan lahira ga wanda Allah ya ba duniya ai ba magana. Eh, amma kamar ko me yasa oho da me kuke gani duk Allah ya sa haka? Shi dai mutum ba zai ce bai yi imanin in yayi wannan Allah zai mayar masa ba. Nassosi ga sunan na hadisi na Qur'ani, ga sunan na Qur'ani, ga sunan na hadisi, wanda Allah yake ta maganar zai gwanjo ga waɗanda duk suka taimaki. Waye zai taimako, wa zai kaza? Allah na tawawaita, kai ka san wannan ba abu ne da yake na wasa ba. To me yasa wai ba za ka iya ba? Kuma ka zo ka jibge su. Gara ma wanda yake shi wataƙila ya ga shi ma mabukaci ɗin ne, abin da yake da shi bai kai a ce ta watsa shi ta siyan kayan lahira da yawa ba. To shi ma kowannen ka ringa ɗan siye kana ɗan yaga kana jefa mu. To amma wanda kuma yake da abin da shi ya san ba zai iya kashewa ba, kuma ba zai siya ba kuma. To me ya jawo wannan? Kuma ya yi imani da Allah da kuma lahira da kuma ya san can zaki. To kaga wannan sai a ce ba wanda ya yi wa kansa ruwa sai kansa, sai shi ba marowaci ma irinsa, ya yi wa kansa a nan ma ya zama Isa din. A Allah kuwa to ai kai wa kanka ruwa. Allah ka yassare mana kuma ka ba mu haƙuri da juriya.
أولئك أولئك لم يؤمنوا.
To ulaika lam yu'minu. Allah ya ce waɗannan masu wannan halayen da aka lissafa, waɗanda suke ziga muminai akan aikin alheri su sumbuɗe su su ƙi, sannan kuma ya zama cewa ba sa iya aikin alheri ga ƴan uwansu muminai, ga kuma su tayi da mutane, waɗannan gaba ɗayansu lam yu'minu. Gaskiya Allah ya ce wannan imaninsu bai tabbata ba. To wannan fa muna hangen munafukai ne na lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, waɗanda ɗin suke ziga musulmi akan yaƙi ko fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma har yanzu mutane waɗanda suke tare da masu iko su bi a hankali kar su faɗa cikin wannan ayar. Waɗanda duk suke mai iko zai yi alheri, shi ma su sumbuɗe shi, su dakusar da shi akan kada ya yi wa muminai alkhairi, kada ya taimako addinin musulunci, su kawo masa wasu ƙauli da ba'adi, to kar su je su faɗa cikin wannan hali. Duk wanda ya yi yunƙuri zai aikin alheri, in kana da iko ƙara ƙara ziga shi, domin ka taimake shi kuma ka taimaki abu inda zai yi din. Eh, amma in ba haka ba kuma to ishiru, kar ka hana shi. In ba za ka ziga shi ba to ishiru, kar ka ce masa komai. Yana nufin zai kaza kaza, ka ce to Allah ya taimaka, amma ba kuma shi yafi kamata kai ba, ka ce a ai wannan shi ai tuntuni Alhaji da ma ni na so in baka wannan shawara. To haka ake so. Eh, fa habadallahu amalahum. Allah ya ce ba su imani ba, shi yasa sai muka ɓata ayyukansu. Duk abin da suka yi munafukai, masallaci a haɗa kafaɗa, kafaɗa su tana tare da irin ta su Abubakar su Ali. Munafukan ba sallar da za a yi ba su a sahun gaba. Duk abin da aka ce a yi suna nan tare. Yaƙin ma dole sai sun fita, dan ba za su zauna a gida ba. To Allah ya ce duka na ɓata aikin nasu, wannan duk aikin a ɓace yake. To kana zalika ala Allah yasira. Wannan abu ne mai sauƙi, waye isa ya ce dan me na fata? Shine Allah kenan. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Irin wannan ne ya ce da suka bata, damdama alaihim, ka san a nan an yi daga daga da su, ubangijin su yayi ya kace kace da su, ya daidaita kasan ma. Yace kuma bana jin tsoron wa isa ya zo ya ce dan me na yi. Eh, duk wanda yayi wani abu Ga wasu wataƙila akwai wanda zai zo ya ce me isa kai kaza, ya biyo kanin abin. To nan Allah ce la ya khafo ku ba jin tsoron ƙarshen abin cewa wani zai zo ya ce me yasa aka yi wannan. Allah kenan. To
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Allah ce yahsibuna al-ahzaba lam yazhabu, lokacin da waɗannan gangankon yaƙin wanda ya zo ya tumɓuke musulunci da musulmi baki ɗaya suka zo, bayan su sun juya, munafikan sun gudu sun koma cikin Madina, suna nan suna sauraron me yake faruwa. Waɗannan mutane sun tsallako wannan ramin sun zo sun gama da sahabbai tare da ma'aiki, ko me ya faru? To ya zabuna al-ahzaba, ba su san cewa tuni Allah ya kore waɗannan kafiran ba, sai suke tsammanin waɗannan gangan taron gangankon na kafirai lam yazhabu, ba su tafi ba, suna nan a Makka saboda tsaba tsoro. Wa in yatil ahzabu, idan kuma da za a ce waɗansu gayyar za su sake tahowa su dawo Madina wajen yaƙin Annabi da sahabbansa, ya wadu la annahum baduna fil arabi, sai su ringa burin ina ma dai baduna ai mubta'iduna, suna nesa ainihin daga garin Madina, suna can fil arabi a cikin ƙauyukan Madina, sun baje cikin can ƙauyuka, ba sa cikin gari. In an zo za a yaƙi to kaga ai suna ina kenan. To abin da za su dinga buri, da za a ce nan gaba wani yaƙi ya sake tasowa, to a ce ba sa cikin garin Madina ma, bare ma a ce ma su raka yaƙi. Yas'aluna an anba'ikum, da can suna jin labarin, to me labarin Madina, ya kuke yayin yaƙin da suka zo an ci nasara ko me aka yi? Kamata wato su abin da suke so ya zama labari ya kai musu, idan an yi nasara su jawo jiki su dawo a ci ganima da su, idan ba a yi nasara ba kuma dama ba sa nan, shikenan ba da su aka yi rashin nasara ba. Yas'aluna an anba'ikum walau kanu fikum, sai Allah ya ce da ma ba su ma a ce ma in yaƙin ya zo aka shigo Madina ba sa nan din ma, a ce suna nan din ma kai, to da suna cikin kuma ma qatalu illa qalila, ba wani yaƙi da za su yi illa qalila, sai dan yaƙi kaɗan, wata ɗan jifa da tsakuwa kawai, ba za su yaƙi su fito su buga a buga ba, ba su da wannan ƙarfin zuciya su munafukai, sai da dama can ba imanin suka yi na gaske ba, da ne suke ba su wahalar da kansu ba. To
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر
آخر ko الآخر.
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Magana akan kowane mumini take a nan, amma waɗanda suke shiga farko a maganar, wanda su ne sahun farko a shigan maganar, su ne su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa lallai dan menene za ku ringa rowa da kanku? Manzon Allah na fagen daga din, me kake rowa da ranka? Manzon Allah ba tura yaƙin yayin yana gida ba. Ku koyi da manzon Allah, ya tabbata gare ku, ku koyi da manzon Allah ya fita fagen daga, ku fitar da ranku da ruhinku gaba ɗaya. Annabi na ciki, me za ku yi a waje? Kamar haka ne yake ba. Da haka Allah ce lakar kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Lalle iswatun ko uswatun, kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku dukkan mumini dawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yake burge ka? Kowane ɗan adam yana da abin da yafi burge shi da abin da kuma yafi ki. A duniya gaba ɗaya, a cikin halittar Allah, wa yafi burge ka? Dole ba zai yiwu ba a ce ko abin da yafi burge ka sai ka zaro wasu siffofi Sai ka kalle shi kallo na cewa wannan in ya isa ya burge. To ba wani zati wanda zai tsaya ka kalli nan ɗinsa, ka kalli nan ɗinsa, ka kalli samansa, ka kalli ƙasansa, ka kalli zahirinsa, ka kalli baɗininsa, a ce komai ya maka irin manzon Allah. Zahirinsa a ƙere, baka neman wani kyau da zaka gani da ya wuce ka wanda zai burge ka, ba za ka iya kau da kai ba. Baɗininsa, halayensa, baka da wani mai hali irin nasa. To me ya rage maka? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun. Sai neman yanda za ka yi koyi da shi, sai neman yanda za ka in ya ɗaga kafa nan ya zama nan ka taka. Wannan shine shi sa annabi ya ce lallai uswatun hasanatun, kyakkyawan koyi. Wannan hasanatun din yanzu in na ce ya kamata kai koyi da wane, amma koyin kyakkyawa, to zai yiwu yana da wani abin da ba mai kyau ba. Nake nufin cewa kyakkyawan za ka yi koyi da shi ba wani ba. To shi a manzon Allah babu wani abin da ba mai kyau ba. To in haka ne, menene faɗa hasanatun ɗin? Menene dalilin da aka ce kyakkyawa koyi za ku yi? Eh, saboda shi dukkaninsa kyakkyawa ne. Shi wannan da aka ce kyakkyawa a wurinka yake kai. Kada ya zama abin da bai inganta daga annabi ba, bai zama kyakkyawan ba kenan. Kai wannan kai koyi da annabi amma ba kyakkyawan ba. Kyakkyawan duk abin da yayi ko meye shi kyakkyawa ne, to nan koyin ka yake da shi. Menene to mahallin koyin? Ma'ana mahallin koyi, makanin wurin koyi din. Annabi na da abubuwa da yawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam na aiki da yake na kaza kaza. To a ina ne ake nufin kai koyin da shi? Ina ne mahallin koyin? To ai ayar zaka kalla, ba ce aka yi laqad kana lakum li rasulillahi uswatun hasanatun ba. Fi rasulillahi zarafi ne gaba ɗayan cikin annabi da wajen annabi, duk yanda yayi haka ba rufe idanka, baka da wani abin da zaka ce wannan ba zan yi ba, wannan zan yi, saboda fi aka ce a cikin annabi, ciki da cikin da wajen gaba ɗaya duk abin koyi ne. Idan ka ga baka koyi da annabi ba sai akan abu ɗaya, abu ɗaya wannan shi sai ka bari ka tage ka tsaya nan a cikin abin da Allah ya keɓe shi ya ce naka ne kai kaɗai nan ba kowa a ciki, to baka da koyi a nan. Dole wanda zai aure duk taƙawarsa duk imaninsa sai ya ba da sadaki. Ba magana saboda shi tsoron Allahnsa ya kai ba sai ya ba da sadaki ba. Wannan sai annabi. Annabi ya ce in wahabat nafsa halin nabi, in arada nabi an yankiha ha shikenan falyankiha, amma khalisatan laka min dunil mu'minina. Duk matar da tace na bawa annabi kaina, ya ce na karɓa, ba sadaki ba komai, tace amma fa wannan kai kadai ne, min dunu banda wani, kowa sai ya mika sadaki, kowa ya shi. To ka ce za ka koyi a nan? Ba za ka yi ba. Annabi yana da mata 9. Yaya? Dole ka taka birki a 4. Ba koyi a nan. Akwai wurare da wannan Allah ya kyatangance sai shi din. To nan ne kadai ba za ka koyi da annabi ba, khususiyarsa. Amma abubuwan da ya shafi ibada a nan ba ɗauke maka kara ba, sai abin da shi annabin ya ce a bari. Akwai ibada ma wadda ita ma annabin ya ce ba za a koyi da shi a cikin ta ba wannan. Kamar azumin kwana 3 a jere ba a ci ba, ba sha ba. Sahabbai sun ɗauki wannan, annabi yana yi. Sahabbai suka ɗauka za su koyi da shi, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari. Annabi ya huɗu ba, ya ce ni ba irin ku ba ne. Inni lastu ka hayatikum. Mutum ya tafi lahira. Ni na Allah na ciyar da ni yana shayar da ni da abin da ba irin abinci wannan naku. Saboda haka a bari, kaga ibada ce amma ba irin taka bace haka. To amma ɓangaren abin da ya shafi jibilla, kamar waɗansu abubuwan da ya zama na al'ada ne, na ɗabi'a ne, to wannan halal ne mutum in ka ga dama ka yi, in baka yi ba ko ba za a ce ka ƙi koyi da annabi ba. Akwai abubuwa da irin kamar sa riga, yanzu irin rigar da annabi yake sawa ba irin ta muke sawa ba. To me yasa ba za mu koyi da shi ba? To saboda a jibilla ce, ɗabi'a ce, waɗannan bai zama lalle ba. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wasu abubuwa na bacci, hanyar bacci, ya bacci lokaci kaza, ya tashi lokaci kaza, wannan bai zama lalle sai ka yi ba. Ya danganta da hasbu zurufin ka kai kuma.
Wa'annan abubuwan suna nan, suna nan irin wanda suke na ɗabi'a ne, jibilla ce, wannan bai zama lalle ba sai ka yi koyi da shi, sai dai abin da a cikin jibillan ma aka ce kai koyi sai ka yi wannan. Kamar yanzu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci da dama, to wannan kaga dole ci ne da dama, dole ka ci da dama waɗannan haka. To amma a jibillan ma in ka kai ka kawo a cikin tafiyar ka daban annabi, ba za ka bar koyin da wannan jibillan ba ma sai ka yi. Bai zama lalle ba ne, amma kuma kawai saboda san ka da annabi, tunda ya yi kawai sai na yi. Abdullahi ɗan Umar ya kasance in suna tafiya da annabi, in aka je wajen wata bishiya sai annabi ya gewaya, ya bar kan hanya ya gewaya ta wannan bishiyar sannan ya dawo hanya. Da an zo wajen shi ma Umar ɗan Abdullahi ɗan sai ya gewaya, sai ya gewaya wannan bishiyar ya koma. Da ya ga mata kusa bushewa ya sa a dinga bata ruwa. Kaga wannan kawai haka ya ga annabi haka yake. Anas ɗan Malik shi ba abin da ya ƙi jini irin kabewa. Kamar yadda zaka ji haka kawai baka son fate-fate ko baka son kaza, shi kuma wani yana so. To Anas baya son kabewa. Rannan an kawo abinci sai ya ga manzon Allah yana tsatsama kabewa a miya. Yace wallahi ba abin da raina ya fi so a miya daga rannan sai kabewa. An gane? Kaga wannan abu ne da ba bai zama wani abin da za a ce sai ka so kabewa. To amma jibilla ce wannan. To haka yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ana koyi da shi cikin dukkan abin da yake na ibada, in ba abin da khususiya ta ce a tare ba. Akwai maganganu da yawa a wannan ɓangaren da za a faɗaɗa su, to amma dai wannan dai insha Allah ya isar, ya ɗan haska. Sai kuma a tafi aje a nema a cikin littattafai ko bakin sauran malamai irin abubuwan da ya kamata a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yanda za a yi koyin, da kuma cewa ba haka kawai za a yi abun nan ba, da menene waɗanne hanyoyi ne ake bi na koyin annabi sallallahu koyi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To
Liman kana yarjullah.
Wa man liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Amma ka ji wani abu fa, sai ka saurara ka ji. Shi da kake jin a baki ana cewa koyi da annabi ko bin annabi ko tafiya cikin sirri irin na annabi ba abu ne mai sauƙi ba. A nan ma haka Allah ya faɗa, ya ce sai wanda ya haɗa sharuɗa uku shi yake iya bin annabi na. Na ɗaya, man kana yarjullaha, sai mai tsananin tsoron Allah. In ka ba yarju, malamai da yawa sun fassara shi da ya khafu, ko kuma ka fassara shi a bisa haƙiƙanin ta ɗin, sai mai tsananin ƙaunar Allah. Ɗaya, wal yawmal akhir, sai wanda fuskarsa kallanta lahira ne ba duniya ba. Kaji na biyu? Sai na uku, ko ka zama haka ba za ka iya tafiyar tafi ƙarfinka. Sai wa zakaran laha, wallahi sai ka ambaci Allah, kuma ko ka yi zikirin na Allah in ka ɗan ka yi ba ka kan hanyar kasira Allah ne da yawa. Kowanne nan da aka faɗa da tsoron Allah da ya ce sai wanda yake da shi, ko ƙaunar Allah, da ƙaunar lahira sai wanda yake da ita, da zikirin Allah sai wanda yake yin sa da yawa, kowanne akwai amfanin da zai baka. In ka cire ɗaya, wannan amfanin ya darje. Duk mai tsoron Allah shi zai kalli manzan Allah kallo na girmama. Duk wani abin da yake janibin annabi koya yake, ya san Allah baya saurarawa a janibin annabi. A ce horo ya zo daga annabi, ko hani ya zo daga annabi, ko abin da annabi ka kauce ko ka kaiwa wannan bara ko ka kauce wa wannan, ka san ba za a saurara maka ba. To mai tsoron Allah wannan zai hana shi kau da kai daga annabi. Lahira kuma wanda yake ƙaunarta, to shine wanda yake ƙauna ya je ya zauna da annabi, to ko shi zai bi annabi. Duk mai son ya zauna da annabi, to ai zai bi annabi. Shi sai ce liman kana yarjullah wal yawmal akhir. Wannan zai taimaka ka in ka tuna cewa zan tafi lahira, in na tafi lahira ina zani. Ka manta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ba magana ya shiga aljanna ita ta dame shi ba, in ya shiga aljanna yana wuri wuri, annabi na wuri wuri, shi ya dame shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya rame, ya ce me yake damun ka?
Yace wallahi ya Rasulullahi, tunani na yi tunanin dai zan mutu zaka rasu kai ma. Idan na mutu ni ban sani ba zan shiga aljanna, zan shiga ko ba aljanna ba, ban tabbatar ba. Idan ka ga ban shiga aljanna ba, shikenan na rabu da kai ya Rasulullahi, ba na tare da kai dan kai kana aljanna. Sai cikin kuma Allah ya taimake ni na shiga aljanna kuma ya Rasulullahi, aljanna ka daban tawa daban. Wannan kuma shi ke damuna, dai mun rabu kenan. Saboda haka wannan shine yake tayar min da hankali, ashe akwai wata rana da za ta zo a ce yadda nake tare da kai a nan za mu rabu da kai ya Rasulullahi. Sai kuka. Sai annabi ya ce a'a, sa idanka abin nan, almar'u ma'a man ahabba. Ba kana so na ba? Har wannan ya jawo kake tunanin ba ka san ka rabu da ni, to ni ma ba zan rabu da kai ba ko a can. Allah sai ce ba mu taɓa jin wani farin ciki a irin na ran nan ba. Ya tono mana wani abin da gashi haka. Sai kuma kawai aya ta sauka da gasgata wannan magana da annabi ne. Wa man yuti illaha war rasula, duk wanda ya tsaya ya bi Allah ya bi manzo na, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Sai ya ce hasuna ulaika rafiqan. Zama ya tabbata waɗannan a tare. Yan uwa, wallahi a tsaya a so annabi, abu annabi. Allah ya lamunce mana shi kenan kuwa. Allah ya sare mana. To kun ga ashe abin ba na wasa ba ne. Da wani abubuwa duk da ake ta yi a zaci kawai duk wani abin ki kawai ka gama abokan shi ne san annabi, tsaya ka ji. Sai wanda yarjullah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Duk mai magana sunna sunna sai ya hada ukun nan sannan sunnarsa ta tabbata. Eh, sai ya zama Allah kadai yake tsoro yake ya sa a gaba a wa'azinsa da komai, ba duniya ba wani, ba kansa ba waninsa. Yarjullah kenan. Wal yawmal akhir sai ya zama baya neman kwaɗayin komai a wajen kowa, ranar lahira kawai yake kallo. Na biyu, wallahi sai ya zikiri da yawa, ko ya kan baya zikiri da yawa sai ya darje, dan zikirin shi zai taimake shi ya tsaya daidai. To
ولما رأى المؤمنون ولما
falamma ne
ولما رأى المؤمنون
al-ahzaba, Allah ya ce lamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, yayin da mu'minai suka ga wannan gangankon kafirai. Wato mun ji cewa munafikai lokacin da suka ga runduna sun koma gida, har suna tsammanin ko suna burin ina ma a ce suna cikin can ƙauye sun yi nisa, ba sa cikin kusa da ma inda za a yi yaƙi ɗin. To su kuwa muminai yayin da suka ga irin wannan gangankon ya faru, ga Yahudu, ga Ƙuraiza, ga abubuwa daban-daban waɗanda duk wani balarabe ya ɗaɗɗako hannunsa ya sa cikin yaƙi. Me muminai suka ce? Sai suka ce ne?
قالوا هذا ما وعد
Qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Lallai wannan shine abin da Allah yake mana alƙawari da manzansa. Gaban su bai faɗi ba ganin wannan taron dangin da gangon suka ce to wannan shine abin da Allah yake mana alƙawari da manzansa na cewa dama ba za mu shiga aljanna ba sai mun kutsa wa irin wannan. To ashe shiga aljanna ta zo tunda za mu kutsa wa wannan abu. Amma siftum an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum massatkumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. To a nan a baya kar mu ji kan mu tafi da nisa, Allah yana cewa hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu. To a nan ma a waccan ayar shi ma Allah ya ce sai mun girgiza su. To ashe girgiza ce ta zo. To inda girgizar ta zo sai me? Sai shiga aljanna kenan. Suka ce to wannan shine alƙawarin Allah da ya shi a bakin manzansa. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah ya gaskata cikin abin da ya faɗa, manzo ya gaskata cikin abin da yake faɗa. Wa ma zadahum, wallahi taron dangin kafirai da yawansu da tanadinsu da makamansu bai ƙara waɗannan komai ba illa imana, sai jin ƙarfin imani cewa su zo muna za mu shige su.
Wa tasliman, da miƙa wuya na sarari ga Allah, cewa ba ja da baya wallahi. To kun ji, mun ji magana munafikai, kun ji magana mutanen Allah. Haka duk wani mutumin na Allah ba abin da yake firgita shi fa, kowane irin abin yanda ya kai ya kawo, waɗannan taron ya isa a firgita da su. Amma kaji Allah ce wannan taron su bai ƙara musu ba sai imani. Wanda duk kaga ya firgita da wani abu, to imanin nasa ne bai kai ya kawo ba. To.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Minal mu'minina rijalun, Allah ya ce rijalun, akwai waɗansu mazaje. Wannan tanwinin na ta'azimi ne da kamala. Ba namiji kaɗai ba, waɗanda suka kai suka kawo a fage na tsayuwa cikin addini, su ake cewa mazaje a cikin Alƙur'ani. To akwai a cikin mu'minai akwai mazaje, waɗannan mazajen sadaqu ma ahadullah alai, sun gasgata abin da suka yi wa Allah alƙawari a kansa. Wato akwai kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari daga hadisin Anas dan Maliki, yake ba da labari ya ce akwai Amina Anas ɗan Nadar bai samu zuwa yaƙin Badar ba, bai je yaƙin Uhud ba, sai yake cewa Allah idan wani yaƙi ya zo za ka ga yadda zan yi akan addini. Yau Allah alƙawari yadda zai yi a cikin yaƙi, to sai ga yaƙi ya zo. To sai Allah ya ce minal mu'minina rijalun, akwai wasu mazaje sadaqu ma ahadullah alai. Anas ɗan Nadar ya shiga fagen daga, Sa'ad ibn Mu'az ya gaishi, ya san inda zai dosa. Kafirai ne gungu, ba abokan musulmi a wuraren, ba zai sha ba. Yace ka koma, ya ce gafara nan ƙanshin aljanna nake ji, ya kau da shi, ya kutsa, yana sara ana sararsa, har aka kashe shi. Aka zo aka tada an masa sara wajen 90. To sai Allah ya ce sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari a kansa. Yace fa minhum man qada nahabahu, a ciki akwai wanda ya haɗu da ajalinsa saboda cika wannan alƙawarin, kamar shi Anas dan Nadar kenan. Wa minhum man yantazir, a cikin su akwai wanda yake saurare, shi bai gama ba amma yana sauraron yaƙin ya zo ya yi haka din. Wa ma badalu tabdila, amma ba su canja daga niyyar da suka yi ba, suna nan kan niyyarsu.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Liyajziya, Allah ya ce waɗannan sadaku, wannan lamun yana tare da wancan sadaku, sun gasgata alƙawarin da suka yi wa Ubangiji. Liyajziya, suna neman Allah ya musu sakamako, ya saka wa as-sadiqina, masu gaskiya cikin maganarsu. Da me zai musu sakamako? Bisidiqihim, da gaskiyar da suka yi din. Wanda duk ya tsaya wa abin da ya yi wa Allah alƙawari kuma ya cika, to shi kuma zai ga sakamakon Allah din a kansa. Wa yu'azzibul munafiqina, kuma Allah ya azabta munafikai in sha'a. Kaji rahamar Allah. Munafikan fa sun yi munafincin, amma ya ce in azabta su in na ga dama, aw ya tuba alaihi, ko kuma in hore musu tuba duk da sun yi, su dawo gare ni kuma in karɓi tuban nasu. Shi yasa bayi na Allah a wurin wa'azi da wurin tafiyar da ainihin abu na ku ringa kallon irin wannan rahama ta Allah da baya rufe ƙofa ga dukkanin mai laifi. Kada ku dinga rufewa mutane ƙofa masu laifi, ku dinga ganin sun tafi kenan, Allah sai ya musu kaza. Ku dai gaya musu lalle wannan abin da suke in ba su bari ba abin zai kai su ga kaza, amma in sun bari kamar ba su yi ba ne, sai ku kuma kawo abubuwa na rahama da mutum zai ga cewa yana da hanyar fita. Dinga kawo mutane hanyar fita, ba hanyar shiga kawai ba, ba ku rufe su sun tafi kenan ba. Su masu as-sadiqina yajziyahum an sidiqin, wanda suke masu gaskiya Allah ya musu sakamako gwargwadon gaskiyarsu, kowa gwargwadon aikinsa. Ba dan sabanin aiki ba da ba a samu sabanin sakamako ba. An gane wannan kalma?
Ba dan sabanin aiki ba, da ba a samu sabanin sakamako ba. Yanzu idan da aikinka da nawa iri ɗaya ne, sura iri ɗaya, har ikhlasin koma iri ɗaya, in Allah ya tashi sakamako me yasa zai bambanta mu? Yi maka naka daban, ya ban nawa daban. Iri ɗaya za a samu, amma aiki daban ne. Sura aiki ko tsaya muka yi sallah raka'a biyu na yi kai, ya taka take, ya ta take. Wurin kallon Allah a cikinta ya take. Sura za ta saba, to haka sakamakon shi ma sai ya saba. Raka'a biyun muka yi, amma naka sakamakon wata kile funa ko na ya naka. Saboda ikhlasi na yafi naka ko naka yafi nawa. Haka ba dan sabanin aiki ba, da ba a samu sabanin sakamako ba ke. Inna Allaha kana gafurar rahima. Hakika Ubangiji mai gafara ne, mai rahama ga bayinsa.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
An sake komawa da mu kissa fa ta dai waɗannan mutanen masu gangan ko wanda suka zo su tumbuke musulunci da annabin musulunci da sahabban musulunci gaba ɗaya. Suna nan sun zo suna dakon wace kafa za su samu su yi haka. Allah ce ina raddallahu alladhina kafaru bi ghayrihim. Waɗannan kafiran Allah ya mai da su da wannan fushin nasu, sun tawo da fushin sai sun kare da addini. A ce amma haka suka koma da fushin nasu. Lam yanalu khaira, ba su samu wani abin muradin su ba, khairan ko yaya, ba su ga wani abin ki a wajen sahabban manzon Allah ko wajen annabi ba, duk da wannan taron nasu. Wa kafallahu almu'minina alqital. To waye ci yaƙi? Sahabbai ya akai aka mai da wannan gangan ko ya ce a'a, kafallahu, Allah ne ya isar da yaƙi. Kafallahu almu'minina, Allah ne ya hutar da mu'minai, ya ije musu wannan yaƙi gaba ɗaya. Wa kana Allahu qawiyyan. Ai kun san Allah duk gangan su, shi kuma Allah ba, Allah ai shi qawiyyu ne, shi mai ƙarfi ne da ba a iya tunkara ƙarfinsa. Azizan, azizu ne shi, galibu ne ala amrihi, mai linjaye ne kan lamarinsa. To ya ce ba za a yi nasara ba, kuma sai waye nasara? Ba babu.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Haka Allah ya juyo yana ba wa muminai kuma yana musu ƙwarƙwara, yana tuna musu ni'imarsa wadda ta faru a wannan yaƙi. Bayan wannan kafirai sun juya, me ya faru? Sai kuma kun san Yahudu na Bani Quraiza sun yi hawa, shugabanninsu sun je har Makka fa, suka je suka haɗu da shugabannin Quraishawa a haɗa kai a zo a yaƙi annabi ko? To kun san su Bani Quraiza ai a Madina suke ko? Suka jefa kansu cikin yaƙin, suka tafi da suka haɗu da mutanen Makka. To mun ji raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim, su kafirai an mai da su da fushin su sun koma Makka, wanda suka koma, wanda suka mutu sun mutu ma ba su samu kawai ba. To su Yahudu yanzu an dawo kan Yahudu, kuma su Yahudun nan Banu Quraiza suna da alƙawari da suka riƙe suka kulla da Annabi Muhammad, cewa ma ba wai su su yaƙi Annabi ba, duk wanda ya zo zai yaƙi Annabi za su haɗa kai da Annabi su yaƙe shi. Amma su suka je suka warware wani alƙawarin, suka haɗu da Quraish ma a zo a yaƙi Annabi. To mun ji yanda an mai da waɗancan Qurayshawa sun koma gida, to su waɗannan fa, to su ne ake ba mu labari yanzu. Su Banu Quraiza, anzalal ladina zaharuhum, sai Allah ya saukar wa waɗanda suka taimaki Qurayshawan nan, su ne Yahudawa kenan, ya saukar da su min sayasihim, su Ahlul kitabi din da suka taimaki Qurayshawa, su sai Allah ya saukar da su min sayasihim, daga biranensu, ya fitar da su daga biranensu. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka koma gida daga wannan, ya je ya wanke kansa, yana cikin wanke kansa ya wanke ɓangare ɗaya kamar yadda riwaya ta ce, sai Jibril ya ce salamu alaikum.
Ya kake wanke kanka za ka yi wanka? Ai mu ka ga mu wanke ko jikinmu ba daga wannan yaƙi. Fitowa za ka yi a wuce wani yaƙi. Banu Qurayza za a tafi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce duk wanda ya imani da Allah ya kare a zo a sai Banu Qurayza. La'asar ce masa a can. To haka aka doko. To da Annabi suka daka ko suka shigo Banu Qurayza ya aka yi? To shine Allah ne yake ba da labari. Anzala allazina zaharuhum min ahli alkitab min sayasihim wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba. Da Banu Isra'ila Yahudu suka ji cewa ai kuma ga Annabi nan ya danno ya shigo gari fa gashi nan. Sai Allah ya jefa tsoro suka kasa katabus ko su ɗauki ma wani abu nan na makami su ce za su kare kansu ba su iya ba. Sai me? Sai sallamawa kawai. Fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqa. Waɗansu a kashe, waɗansu kuma kawai a ce kun zama baya, kun zama bayi. Labarin wannan shi ma daban yake na kisa yanda abin ya faru. To haka dai Allah dai a nan aya ta nuna aka kashe wasu, aka ribace wasu, birnin kuma ya zama na mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fitar da su daga garuruwan nasu. Wannan shine abin da ya faru. Wannan shine ƙasar wa aurasa kuma ardahum wa diyarahum. Allah ya gadan muku da gidaddajin su da ƙasar su ta gonaki. Wa ardan lam tadauha, akwai wata ƙasar ma ta irin su Yahudawan Khaybara kenan, ba Banu Quraiza ba. Ita ma da ba ku je kun taka ba za ku ci ta a gaba, za ku je za ku riske su, kuna nan tafi. Kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Hakika irin wannan abubuwa suna nuna maka Allah fa mai iko ne a bisa komai. Shi ya ba da duk wannan ikon. Wannan shine ƙarshen kissar Ahzab a wannan aya. Amma dai ai mun ji abubuwa da yawa na izina a cikinta, wanda ya kamata a kalli Allah a ciki a sallama masa. Mun ji kuma irin ƙarfin imanin masu ƙarfin imani a cikin wannan lokaci. Mun ji kuma waɗanda suke kuma su kuma Allah ya bayyana su, ya tona su, ya tona musu asiri daga munafukai. Yanzu aka tambaye ka aka ce su wane ne rijalul qissa, da nan wa zaka ce? Ai idan aka yi kissa ko irin abin da su ma wannan mutum suke yi, ana cewa ga sadaukan kissar. Ba na so in faɗe shi da turanci ne, kamar actors a wani waje can. To a wannan kissar su wane ne sadaukan kissar? Me ya zama fitacce, fitattu a kissar wanda ya kamata lalle a kalle su? To na ɗaya dai Annabi Muhammadu shi ne jagora. Idan da aka ba shi labarin ga wannan rundunonin na Abdullahi ɗan Abbas ya turo aka gaya masa, da ya karaya duk kowa sai ya karaya, sai a kare shi kenan. Kuma da an ci da yaƙin, to shi ya tsaya, su ma suka tsaya. To kaji sadauki na ɗaya. Waye sadauki na biyu? Salmanul Farisi. Ƙwarai kwa shi ne sadauki na biyu, domin shi ne ya ce ga yadda za a yi a rami ta yadda ba za su iya tsallakowa ba, kuma wannan ramin shi Allah ya taimako da shi, ya za sababi ne. To kaji na biyu. To waye na uku? Su muminai mana, su muminan mana da suka tsaya din, suka tsaya suka gaskata abin da suka yi wa Allah alƙawari da Allah yake faɗa. To na huɗu fa? To yanzu ba ku ji an ce an aiko da junudan lam tarawha ba? Ai mala'iku mana ba da su aka yaƙin ba. To sai na biyar, iska. Allah ya ce mun aiko da iska, mun aiko da rundunoni. To waɗannan su ne sadaukan iska gaba ɗaya, gaba ɗaya. Gaba ɗaya kuma a dunkulanta abin da take nunawa abin da Allah ya so sai ya yi. Shikenan. To
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai karɓa daga Allah kai tsaye, kulli azwajika, Ka gaya wa matayanka ya annabin Allah, in kuntunna turidin. Sai ka ga wannan daga wannan maganar yaƙin Ahzab aka kamo wannan maganar ana yi wa matan annabi kashiri na cewa in kuntunna turidin alhayatar duniya, idan rayuwar duniya kuke so ya ku matan annabi. Annabi Allah ya ce masa ka ce ta'alaina ku zo umarci kunna in ji yadda ku daɗi wa usarrihu kunna sannan sarahan jamila, sannan kuma in sake ku saki wanda yake kyakkyawa. To menene alaƙar wannan ayar da shi yaƙin Ahzab? Ana sauka daga cikinsa aka kawo wannan. Akwai alaƙa. Lokacin bayan yaƙin Ahzab an gama, an samu futuhat. Kun ga daga yaƙin Ahzab ɗin nan ai mun ji an shiga kuma Bani Quraiza, an kore su, an gadarwa musulmi gidaddajin su da dukiyoyin su ma duka. To kaga musulmi sun yi kuɗi ko? An samu faida, an samu buɗi. To ganin wannan sai matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka ce to ya kamata a canja rayuwa a gidan annabi shi ma, tunda an samu a ɗan canja. An gane? To wannan shi kuma annabi ba buɗi ko rashin buɗi ne a gabansa ba, haka rayuwar take a wajensa, ba duniya ce a gabansa ba, ba wai dan bai same ta ba ne dama, a dama ko ya same ta ba ita ce a gaban nasa ba. To shine suka dinga matsawa annabi, matan annabi, akan cewa din sai an dinga kaza, sai an dinga kaza, tunda da akwai. To shine Allah yake cewa annabi Muhammadu, a ba zan yadda ku matsawa annabi na ba, gaya wa matayanka idan duniya kuke so a baku, amma kuma annabi ya rabu da ku. Shikenan sai annabi ya kira, ya fara kiran Aisha, ya ce akwai sako ya zo, amma ina son in na gaya miki saƙon nan ki fara zuwa ki shawara da mahaifanki sannan ki zaɓa. Na ɗaya Allah ya ce idan kuna son rayuwar duniya yalwata to ku rabu da ni, zan rabu da ku. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu.
نعم.
Ka gane?
نعم. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات من أعد
Da lil muhsinati ko?
فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Akwai muhsinati din ne malam? Yawa, muhsinati ne malam. Muhsinati.
نعم. فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Idan kuma Allah ya ce, annabi yake gaya wa Aisha cewa in Allah, in kun zaɓi duniya, Allah ya ce ku zo a baku duniyar, amma kuma ku rabu da ni. Idan kuma kun zaɓi turidin Allah wa rasulahu, in Allah da manzansa kuka zaɓa, wa daral akhirata da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil musinati minkunna ajran azima. Lalle Ubangiji ya tanadi ajran aziman, lada mai girma lil musinati minkunna, ga masu kyautatawa daga cikin ku. Me kyautatawa ake nufi a nan? Tarayya da annabi. Wannan shine. To annabi sai ya gaya wa Aisha wannan. To ki je ki shawara da mahaifanki. Ta ce ai ban da abokin shawara sai kai. Na zaɓe ka kuma. Na zaɓe ka Allah da kai. To ku duba wani abun girma a nan. Magana ake akan in sun zaɓi annabi ya sake su. Ya sake su ko? Amma in sun zaɓi Allah bai ce in kun zaɓe, idan ba kwa san in duniya kuke so kai annabi ya sake ku. Idan kuma kun zaɓi annabi to ba haka Allah ya ce ba fa. In kun zaɓi Allah, Allah ya shigo cikin abin. In har kun zaɓi manzon Allah ku san ni kuka zaɓa kenan. In kuma kun rabu da shi ni ma na rabu da ku. To wane ne? Wani shugaban Mahaukata ne. Za a aja ga Allah, ga manzan Allah, ga gidan lahira, ga wani abu a nan kuma ne ya faɗa shi. Ya zaɓi wancan abin, ya bar Allah, ya bar manzan Allah, ya bar gidan lahira. Ai matan annabi ba wanda ya ko kai kawo. Da ta ce haka, sai annabi ya sake tara matan ya ce to gashi ga abin da ya faru. Suka ce ai ba wanda zai ajiye kayan Rasulullahi ya zaɓi wani abu, mun zaɓe ka. To.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين. وكان ذلك على الله يسيرا.
Ya nisa annabi, shikenan shi ma Allah ya karɓe su, sun dawo, shi ma Allah ya dawo gare su. Amma gashi yana kira su ya nisa annabi, ya wanda suka tabbata matan annabi. Eh, kaga sun an karɓe su. Mai ya tumi kunna bi fahishatin, amma ku sani ga sharadi, duk wanda ya zo da fahisha daga cikin ku, to wannan wasu da yawa malaman tafsiri suna bayyana, suna fassara fahisha a nan wurin da sauran abin da ya fi zuwa a cikin Alƙur'ani a al'ada fahisha. Abin da ya fi zuwa a Alƙur'ani, fassara fahisha a Alƙur'ani zina. Duka in ka duba sai, amma nan fahisha ba zina ya kamata a fassara ba. Dama da can tashi da aluga abin da ya muni, abin da ya muni to shine. To man yati min kunna bi fahishatin, duk wanda ya zo da wani abin ki ga manzona, domin zuwa wa manzona abin da zai takura masa a zuciya fahisha ce, ita ce gayar fahisha. Dan matan manzon Allah sallama ba za su zina ba, shi yasa ka ɗauke wannan daga wurin, ba wurin ta ba ne. Da haka wanda ya zo da fahisha mu bayyana, yudha'ab lahal azabu dhifayn. Ku sani fa laifi irin naku ba irin laifin kowa ba ne. Ku kun yi laifi, azabar mutum biyu za a yi muku, na wanda in shi yayi a yi masa ɗaya, ku kuka biyu za a yi muku. Wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan abu ne mai sauƙi a ko kuna matan manzon nawa ne, ku kiyaye kawai. Abu ne mai sauƙi a wuri na in yi haka.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, to kai ka san can fahisha ɗin nan, wannan zai gaya maka can ba abin da kake zato din ba ne. Ita wannan aya, ai can abin da zaka fassara fahisha din shine wanda ya bijire wa Allah da manzansa cikin ku. Nan kuma wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi, wannan kuma wanda ya tsananin biyayya, ya miƙa wuya ga manzona, ya miƙa wuya ga Allah, wata amal salihan daga cikin ku kuma ta aikata aiki na gari, ita ma nutiha ajraha marratayn, ita ma za mu linka mata ladanta biyu. To kaga me kishiyar fahisha ɗin nan? Da'a. Wanda ya da'a daga cikin ku ga manzona, ya aikata aiki na gari, ba da'ar ka bi manzona din ba, bayan wannan abin da nake so kuma duk na shimfiɗa na shari'a a yi. Shi yasa duk wanda yake takamar jinginansa da manzon Allah, to ya tsaya ya bi Allah da kyau, ya bi manzon Allah da kyau, shine zai ƙara taimakon wannan jinginan nasa. Jingine ba zai baje ba, amma kuma abin da zai taimake ka shine bi ɗin. Matan manzon Allah ake gaya wannan, cewa wanda ya zo da ba daidai ba, Allah ya ce shi ma zai ga ba daidai ba. Wanda kuma ya zo da daidai, shi kuma za a linka masa daidai ɗinsa, domin jinginan ku da manzon Allah ba na wasa ba ne. Duk wanda ya jingina da manzon Allah ba wasa a tare da shi. Eh, kuma ladan ba irin naka ba ne. Nutiha ajraha marratayn, za mu ba ta ladanta linki biyu. Wa atanna laha rizqan, za mu tanadan mata wani irin arziki, ba lada kar ta kalli ladan kawai ma, akwai wani arziki tanadadde Arzikin ma karimi. Arziki, ka san arzikin duniya ba karimi ba ne. Arzikin duniya ba karimi ba ne. To arzikin da sai ka je ka nemo shi, sai ka sha wuya. Ko idan ma aka baka sai ka yi yadda zaka ka sarrafa shi. To ai shi arziki, duk arzikin duniya ba mai zuwa da kansa. Yanzu ko me kake so ka ci, ka kalle shi kawai ka ga ka ci, ba sai ka sa hannu ba. Ina karamci? To aljanna ba haka yake ba. Idan ka kalli wannan bishiyar ta ma daɗi, sai dai ka ji ta a bakinka. To arziki bai zama karimi ba? Amma ku sai ka sa yara sun hau su tsinko ba, ko ka je kasuwa ka je ka siyo, a siyo maka. To.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن
ولا
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Tahirakum tatahira. To sai Allah ya ce ga wani kashedin nan, ya nisa annabi, ya ku dai matan annabi, ku sani lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba ku zama ɗaya iri ɗaya daga kowace mace ba.